Aka ce maka Autan Sikido, kowane ɗan dambe ya san abin da suka yi a dambe. Kuma daga shagon Alabo sai shagon Autan Sikido. Wannan kiɗan da Ebola yake hawa ma kiɗan Autan Sikido ne. Duka su ɗan yana Sikido su waye shi su suke hawa wannan kiɗan. Daga sai jikon bari ma shagon ma da ba da shaguna da yawa. Eh, babu shaguna. Idan kuma ka ce daga shekara 10 abin da idan ka ce Bahagon Sanin Kurna, irin su Mola Mola, irin su waye, duka yaransa ne kasa su suke. To yau ana gobe ake ajuna waɗannan mutanen. Ina ɗan damben kudu, ina ɗan damben arewa, suna ina? Duk so da yanda zaka so ne za ka fara son waɗannan mutanen. To ɗan dambe ɗan farin ciki ne, ɗan dambe ɗan farin ciki ne, kuma shi ɗan dambe ya fi son kanshi da kowa. Da haka waɗansu ma yanzu ina na suna alibata isanka yau ne ma ya tafi kamar kuma haka kuka irin wannan abubuwan, ku bar mu mu nemi yara na ƙasa da su. In mutum ya wuce, ya wuce kawai, a rabu da shi a rage a fita tsoro, a tsaya wanda a yi bata kashi yan kallo a biya su kamar yadda aka yi dambe jiya, a biya su. Da haka ina sanar da ku cewa gobe idan Allah ya kawo, duk ɗan dabba da suka taimaki kan suka yi damban, mutane suka gani da suka gina abun, suka gina, su suka gina wannan abun ba. Muna tare da su muka gina, muka gina, har yanzu yan damban kallo suka yawa a Najeriya. Yau sun taho ƙarshen baya suka su wannan masu kayan suna sayan gidaje, suna sayan motoci. Waɗannan da ba su kira ba, da ba su samu wannan roman ba, amma yanzu sun taho ƙarshen kaya. Abin da samu ɗan ₦50,000 da za su biya kansu buƙata, ana musu baƙin ciki su samu wannan abu na biyar. To da haka mu muna shaida wa bulan bulan sama ta gaba gaba sabar sama ta gaba gaba ta gaba buga buga ta ala kallon ka asaba asaba da Allah ka asaba ya mutu, asaba ya mutu, asaba ya mutu. Kawo shi, kawo shi Aliyu, kawo shi ya mutu. Ya ga shi, ya ga shi kura ba, kawo shi ya ga shi. Daure daure kura wala hali kura uba ya wuya makarin kura.